Kallon mu, barkanmu da sake kasance a cikin wani sabon shirin na Namijin Duniya. Shiri ne wanda yake kawo muku jarumai na garin nan da kuma wasu sassa na arewacin Najeriya har ma da kudu, wanda yake kawo muku jarumai masu abubuwan mamaki, mafarauta, sojoji, 'yan sanda da dai haka sauran masunta, mahauta, mutane dai da dama waɗanda suka yi shura wajen harkar sana'arsu da kuma abubuwa. Wanda yau a tare da ni muna da mazaje da yawa sun kewaye ni hagu da dama, wanda kowannensu mafarauci ne sosai da sosai, wanda muna tare da yanzu da ya sunan sarkin fada, cikakken sunanka?
Musa Area.
Musa Area, sarkin fada. Ka tare da kai akwai
Mahmud Baushe, wanda yake unguwar Kurna Kwaciri, layin Kunya Kemis.
Sai
Sai Muhammadu Sani Sharaɗa Baushe, wanda yake da inkiya Esbon.
Sai
Sai Suleiman Dawa, unguwar Gini, ƙarƙashin jagorancin mai unguwa Labaran.
Mhm.
Akwai malam ɗin mai unguwa Labaran Ɗorayi kan Fako.
Sai nan kuma hannun haguna akwai Faru Uban Gaddafi Gama.
Faru Uban Gaddafi Gama. Baushe.
Sai
Sai Jinjir Baushe, Rijiyar Lemo, Talban Bakar, Ungogo Local Government.
Sai Abba Sani, wanda aka fi sani da Baba Kani, Rijiyar Lemo.
Sai Lurwani Mai Biredi, wanda aka fi sani da Alabuɗa.
Sannan kuma akwai Shafi'u Baushe Bakin Bunu, ya zuwa ƙarƙashin jagorancin mai unguwa Labaran.
To dai yadda kuke kallo, ga su nan yanzu mafarauta ne a nan da wanzamai da kuma maharba, duk ga su muna tare da su a wannan guri, kuma wanda kowanne in aka buga shi za ku ji irin abubuwan da yake tare da shi na baiwa da Allah ya masa da kuma abubuwa da wanda sai su. Malam Faru Uban Gaddafi, zan so kaɗan dan na ga duk kaɗan fi su ɗan manyanta ka wannan ko kuma har yanzu ana fafatawa.
Faru Uban Gaddafi.
Kafin ka ce wani abu, na ka fara ɗauko, kafin ce wani ka fara ɗauko wannan jaka, ba wannan ba tukunna, dan takaitaccen tarihin ka zaka ba wa masu kallon mu da sauraron mu domin su san Tunda ka kai bako ne a wannan.
Takaitaccen tarihi na ne. An haife ni a unguwar Gama.
Unguwar Gama ta Brigade.
Ta Brigade, bakin kasuwa, gidan mai azara. Wato kuma ba ni da abin da na taso wanda ya wuce harkar daji.
No.
Yawwa.
Harkar daji kamar farauta ko
Farauta, harbi, da farautar da harbi.
Duk kana yi.
Duk ina yi.
Ka daki nan, ka daki nan. Ka kenan baka da hutu, sanyi, rani, ba ko ina kana Gaskiya ne.
Ko ina. Damuna, kowace. Haka yake.
To baka faɗi ɗan takaitaccen tarihin naka ba.
To tarihi na, na taso a unguwar Gama.
Inda ka taso, ka yi Karatu, ka yi waye da abubuwa.
Karatu an taɓa karatu kaɗan, jeji kuma ya ƙwace harkar gabaki ɗaya.
To fa.
Yawwa. Shine takaitaccen tarihi na. Na taso, tun da na taso ban da wata harka wata wace wannan harkar daji. Kowa ka ce mai Faru Uban Gaddafi a Kano, to sai dai in bako ne a wannan harkar.
Faru Uban Gaddafi.
Yawwa, haka nake.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To Faru Uban Gaddafi, yanzu mu ɗan tsallake wasu abubuwan.
To.
Game da sabgar farauta za mu tafi, ba dajin ba, harbi ba tukunna.
To.
A farauta, kana farauta ko?
Eh.
To ka taɓa haɗuwa da wani babban naman daji wanda girmansa ya kai na sa ko kuma jaki haka?
Eh, an haɗu da nama kala kala.
Kuka gwagwarmaya da shi?
An haɗu, har yanzu ma ba daina haɗuwa da su ba, tunda ana fita ana yi. Daga kan ɓauna zuwa kan maraya, zuwa kan kure, ba zuwa goggo, ba wanda ba, zuwa Gwaggon biri ba, ba wanda ba da ba, gada, barewa, mazo.
Ɓauna. Gwaggon biri kenan. To wanne ne kuka haɗu da shi, waɗannan abubuwan da ka lissafa kuka haɗu da shi ya nuna maka shi shi ne, ya nuna maka shi ma isasshe ne, ya isa, wanda kuka sha gwagwarmaya da shi, wanda ya zo ya baka tsoro ko kuma ya zo ba za ka iya manta da shi ba?
Eh, to ni goggo ne wannan.
Gwaggon biri?
Eh, gwaggon biri.
Duk wayancan su mariya ɗin sun wazo da kace duk ka gama da su?
A'a. Na gama da su. Gwaggo ne kawai taɓa firgita ni.
To.
Shi ma dalilin da ya sa ya firgita ni, mun fita daji da ni da mai gidana.
Shi gwaggon ya kai girman yaya?
A ya fi girman mutum.
Mutum kala kala ne, akwai yaro, akwai babba.
Ƙato ne jagarin gwaggo wanda ya Yau zai kamar mutum uku haka.
To kamar a nan zai yi girman wa? Duk ya haɗe su?
Eh, duk zai haɗe su.
To fa.
Gwaggo ne. Muka haɗu da wani maharbi, muna zaune, ya zo ya wuce mu. Ya zo ya tafi. Dama an gaya man dutsen da akwai gwaggo. To iya zuwa wajen.
Farauta ka je ba harbi ba, don ka san an ce biri yana tsoron bindiga.
Iya tsoron bindiga, farauta muka je. Sai ya nufi daidai inda dutsen yake. Can ya wuce mu, sai muka ji karan bugu da bindiga. Mun ji wannan karan bugu, sai ake cewa Allah buɗa. Kuma tare da wasu masu yankan katako. Sai suka ce mana ga ɗan uwanku can ya kashe nama. Can ba a yi minti 30 ba sai gashi da gudu.
Sai ya ce ya harbi biri, da ya harbi birin ya ƙara ɗora bindiga zai harba birin ya sauko. To ya sauko daga kan dutsen nan sai yau kansa, shine ya ɗauki bindigar sai ya buga ta akan dutsen nan, shine dutsen ya shine ta yi wani ƙara kaman wannan a bindiga fashewa ta yi. Shine ya zo ya gaya mana. To ya gaya mana muka tafi da mu da shi, sai yake nuna mana ga gwaggon can, ga can, sai ƙarasawa. To muna zuwa wajen sai mai gida na ce ga can. To ya shi da bindiga a wajensa, iya zara jiki ko sai sa mata sare gwaggon dan iya taso ya dosa mai wuta. Bacin ya dosa mai wuta aka je aka yanka shi nan akan wannan gugu har Eh, har rigima muka so mi da shi wannan anne da ya fara harbin gwaggo, ya ce nahi ne, muka ce ba nahi bane.
Shi birin?
A taƙaice dai gwaggon nan raba shi akai, sai raba naman sa akai.
Shi wancan wanda ya harba
Ba aka ba shi rabi, mu muka Yawwa, mu muka tafi da rabi.
shi ya aiki. Ku kuka tafi da
muka sai da shi. Yawwa.
To kuma ai baka faɗa tsoron da ya
A yi tsoron da ya bani, inda mai bindiga na ga ya keto da gudu, ya taho iya gudu iya taimaka masa. Mai gidana ya ce mu tashi mu je. Na ce bauhe mu je, ya ce mu je. Ya ɗauki bindigarsa. To inda in ka ga birin dole kowa ya inda bil adama ne ga wannan birin dole sai ya firgita, saboda gwaggon ya kai gatan gwaggon ne sosai, gwaggon ya kai gwaggo.
Shi kaɗai kuka samu a gurin?
A shi ɗaya ne a wajen.
Shi Ya kaso ta
Shi ɗaya ne. Ya kori ma sauran. A in ya tsaune in ya zo ya kore wani ɗinsa tsayawa yake cak ya jira mutuwa ta zo. To wannan gwaggon ne a duniya shi ya firgita ne.
Har yanzu kuma?
Har yanzu.
Har can da aka
Har da can har gobe ma ni wannan gwaggon shine kawai wanda ya firgita ni, dan gabana ya faɗi da ya ce mu tunkare shi.
To sana'ar ku ta maharba da mafarauta tana haɗuwa da ƙalubale, za ka ga akwai ƙalubale da yawa a cikinta. Wani ƙalubale ka taɓa fuskanta?
Eh, ƙalubale an haɗu da ƙalubale kala-kala, saboda mu wannan harka ba haye muka ba.
Gada kuka yi.
Gado ne, na gada wajen kanin babana, na gada wajen yan babana, na gada kuma wajen wana.
Ka gada wajen ƙanin ba wajen babanka ne kawai baka?
A babana bai ba, amma kaninsa ya yi. Idan mutuwa ce ma ta raba shi da wannan limami ne, shine limamin garin Goron Maje, ya rasu gab da wannan azumi, yawa gab da wannan azumi.
Allah ya
To shi na gada. Akwai kuma yassa Baba Gaje, ita ma a Goron Maje take, ita ma sana'a take ba har ta mutu aje kibiya.
To bari mu baka haka, na ga wa amma za mu da kanka. Malam, sunanka ma?
Sunana Jinjiri Baushe Talban Bakar Ungogo.
Jinjiri Baushe Talban Bakar Ungogo.
Local Government.
Ungogo Local Government. To Baushe, ka ji dai yadda ka ji mai gidanka abin da suka yi da gwaggon biri. Kai fa, kun taɓa haɗuwa da gwaggon biri?
Ni gwaggon biri ba mu taɓa haɗuwa da shi.
Sai me kuka haɗu da shi?
Wanda wannan ne abin da muka taɓa haɗuwa da shi. Nan ne hayin kogi Fan Shekara.
Shekara.
Fan Shekara.
Fan Shekara ta mutu nan?
Ta nan hayin kogi ba. Akwai nan wani gari ana ce masa Ɗan Bato.
Ɗan Bato.
Wanda a wannan garin akwai wata gamshika wadda take yawo dukkanin sai sati take fitowa. In ta fito sai ta sati take yawo.
Gansheka ɗin. Maciji kenan.
Eh.
Gansheka maciji.
Gamsheka ba. Wadda wannan ce kaɗai wadda ta taɓa bani tsoro. Wadda wannan ta
Yanzu kenan kana tsoron maciji?
A'a, ai shi abu dukkanin duk yadda ka kai akwai wani wanda ka kai kansa dole ne za ka ga ka ɗan yi ɗar da ɓangaren shirin da za ka yi kafin ka hau kansa. Wadda ita wannan gamshika saboda tana da hoton kambos lahirin jirginta.
Kambos na sawa?
Kambos wannan.
Sau ciki kenan?
Sau ciki, eh.
A ƙirjinta?
hoton Eh, wanda duk lokacin da ta fito duk wanda ya ganta to ranar nan sai dai kwanan kiyama. Hatta saboda akwai yara wanda suke nan yankin.
A nan Fan Shekara?
Nan Fan Shekara hayin kogi Ɗan Bato. Wanda ita wannan gamshikar akwai yarinya da dukkanin lahiri duk lokacin da ta fito za ta yi sati tana kiwo a bakin gari bayan fako. In ta koma fako kuma za ta yi sati a ciki. Wannan lokacin nan da muka fita akwai wani yaro na da muka fita da shi, mun farautar da muke anytime, ba dare ba rana, ba dare ba rana muna nan farauta. Shine sai wannan yaron nan da muke tafiya da shi shine sai zo nan gamshi ƙasa, yana ganin ta kawai sai ya faɗi. Nake ce masa bene ne, sai ke nuna min ita da hannu, ga can ga can ga can gani. Sai na ganta akwai turare wanda muke tafiya da shi, na ɗauko shi ne masa wannan turaren nan, sai na ɗauko shi sai muka dawo.
Gida. Dan da shi shine sai muka koma. Lokacin gidan da muke sauka akwai wani gidan malami ana ce masa gidan Malam Shitu. Ya rasu. Allah ya ji ƙare, Allah ya gafarta masa.
To me taimaka ne taƙaice abin naka tun da
Ita a taƙaice wanda wannan yaron wanda muke tafiya da shi shine wanda zoron da ta ba wanda shi da tara da nashi, amma ni ko gizo ko iska ce kai tsaye nake da ɓata da izinin Allah, ko nama ne wanda ya kwari ya ƙi ci ba. Take a gun mu muke gasa nama ko da a cikin ruwa ne. A cikin ruwa wannan muna gashin nama.
Cikin ruwa, ruwa normal ruwa?
Ruwa wannan normal, muna da magani da muke zuba.
Ruwan famfo ko na burtsatse ko kuma ruwa kawai, kowane ruwa za ka gasa nama a ciki?
Dukkanin Insha Allah, da izinin Allah.
To.
Wanda muna da magani da muke zuba a kansa.
Na ganka Da ya za ake ce mata? Kwari.
Kwari da baka, eh.
Da baka, kuma ga zabira za a ce mata ko Ko angara.
Angara ce wannan. Angara ce kenan wannan.
To kai ba wanzami ba ne?
Ni ba wanzami.
Mafarauci ne kai.
Ni Baushe ne.
Kai Baushe ne, Maharbi gaskiya ne.
Maharbi ne.
Wannan jakar taka ba za ta rasa ɗan abubuwan mamaki ba, ya kamata ka ɗan fito ka nuna masu kallon mu, masu sauraron mu kuma su ji me kake a wannan jakar.
To. Haka ne.
Dan wannan jakar taka ga ta ka ɗora mata kwararraka har guda biyu da baka guda biyu, da gaba ɗaya kake haɗe suka yi harbi?
Wannan ta mai gida na ce.
A matsayin ka na Baushe?
Wannan ta mai gida na ce, ka ganta da yadda take. Akan haka ne kuma ga ta wannan.
To yi mana ɗan wani abu naku na gado tunda kai ma gada kai.
Insha Allah.
Fiya wata ka ɗauko.
Shi wata ne. Gashi kuma ruwa ne.
Yau ai cewa ne ba za a yi muku kiɗa ba. Yau haka kai tsaye kawai za ku yi mana abubuwa mu ga da kiɗan kuke fura zana ko kuma ba kiɗa.
Haka ne.
Ko da ke an ce kiɗan shine ɗigo masomin aiki, ko in kuna yin aman koman nan kun ɗan fi ɗan zabura da yanzu ka rikice mun, ai rikice mun da kuke yi ne shine. Garin magani ne wannan?
Magani ne wannan.
Da rufe ruwa.
Kaga wannan ko cikin daji muka tadda kududdufi. Taɓo ta hana gashin nama. Muna da magani.
Taɓo?
Eh, wanda duk inda za a ce ruwa ne. To in dai za a samu kududdufi koya saboda taɓo babu inda za a wuta ta kama a wajen. To in dai muna tafi da magani wanda da shi muke tafiya daji ko da wannan lokaci, ko dare ko rana. Wannan shine wanda nake gaya maka wanda muke gashi na nama ko da akan ruwa ne.
Yanzu gashin za ka yi na naman ko kuwa?
Wannan kaɗan daga ciki ne kafin Allah Ubangiji ya kawo lokacin da za a yi gashi.
Yanzu kana nufin ka ce mun a daji in kun je in kun samu ruwa haka ko taɓo, irin ruwa ya ƙare saura taɓo ɗin nan ko?
In an harbi nama ba a so ya lalace.
Eh.
To shine kafin a dawo gari yawwa, sai ɗan Kafin a ƙaraso gari.
A ɗan gasa shi ya ɗan sulalu kafin gaskiya.
Wannan kaga Kaga kaɗan daga ciki. Kaga dai ruwa ne.
Eh, dole nama ya gasu. To in kuka ɗora naman akan kamar ruwan taɓon da kake faɗa, tunda wannan ɗan kwatantawa kai yacce kuke yi.
Eh, haka ne.
Idan kuka ɗora naman akan ruwan, naman ba zai nutse kan ruwan ba?
Baya niɗewa. Ai wanda kamar haka ka gan shi wuta ce. Haka muke gashin nama.
Ɗumi kake ji ko kai ma wutar ba abin da take ma?
Wuta babu abin da take mana. In dai ɓangare ne na wuta wanda ko yanzu in banda nan yayi matsatsi da ka ga wasa da wuta. Wanda ka ga ga makamashi wanda kuma ko da za ka ce mu ɗan jarraba kaɗan shine nake gaya maka wanda wannan ko da makamashi ne in za ka jarraba ɗan kawo zuba maka shi kaɗan sai ka wanka kaɗan fara ta nan mu gani.
Yanzu ka ga haka ai sai nama ya gasu.
Makamashi ne wannan.
Kalanzir ne ai.
Kalanzir ne yi mana. Ai makamashi ne ko?
Eh, a hannunka za ka zuba?
To bara mu gani. Riƙe mun nan mu gani. Zubo mun shi nan mu gani.
Zuba kan.
Ka gan shi? To, ya kenan wannan. Ko da nama ne ya ƙi gasuwa. In wannan in dai a ɓangare ne na wannan da izinin Allah an wuce da shi.
Yanzu kalanzir ɗin ka sa kuma kake kara kanka wuta, ba ka tsoron ta laso ka ta kamo ka?
To ai gashi dai a gaban ka ake. Ko ma dai menene gashi dai gaban ka ake. Ba wai jiyo ba ne.
Abin naka akwai abin kalanzir na ga iya son wuta. Da an wafa ma za ga ya biyo wutar sai ta kama gashi dai kai yanzu ka sa kalanzir ɗin kuma ka yayyafa hannunka ba wani abu dai.
To, ai gashi dai ka gani. To wannan kaɗan daga ciki a ɓangaren na wasa namu na gado. Wanda wannan ine maka ɗan samfur ne gwada mutum ƙuna an gagara.
To shi kenan,
Wannan kaɗan daga ciki kenan a ɓangaren ɗan ƙaramin time. Wannan shine wanda fara
bari in barka haka in koma kan sarkin fada. Sarkin fada, ka ji dai yadda muke da waɗannan abokan tafiya taka da kuka zo mana da su.
Allah taimake ka. Wannan gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Ka ga yadda ya yi game da wuta da kuma kalanzir.
Ai kaɗan da aikin mutanenmu.
To, sarkin fada, kai ma ka ga baka faɗa mana ɗan takaitaccen tarihinka ba inda ka faɗo, kamar tun da ka ga wancan satin ka zo wannan fili har ka ɗan yi ɗan wasanni, ko ba haka ba?
Wannan gaskiya ne. Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
To yanzu ya kamata ka gaya masu kallon mu da sauraron mu ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka da inda har ka taso ka haɗu da kanka.
To, alhamdulillahi, ni dai sunana Musa Abdulkadir, inkiyata ita ce area. Ni wanzami ne kuma ni maharbi ne. A alal haƙiƙa ni a taƙaice tarihi na ni haifaffen Gama ne, layin Maɗaci. Nan bayan makarantar Gama Sabuwa kenan. A nan aka haife ni, na taso ne rayuwata a nan, wadda har yanzu da Allah bai fidda ni daga cikin garin Gama ba. Domin magabata na
Kashe wutar.
To, wuta wannan kanta za ta cinye da kankin kanta.
sun zo wannan gari, a nan Allah ya ba su ni. Kuma bayan haka ina ganin cewar ni ba ni ba ma har yanzu a cikin garin Gama ma jikoki nake da su, ba ma 'ya'ya ba. Har yanzu ina da jikoki a nan. Wannan shine tarihin inda nake da zama a garin Kano, ƙaramar hukumar Nasarawa Local Government.
Gama ka kenan da kai da yawanci an gama ne.
Wannan gaskiya ne.
Eh.
Wannan haka yake.
To, kai ma ka ga wancan satin kai wani wasa, wannan satin ma zan barka haka ba.
Na'am. Wannan ba laifi.
Ya kamata ka ɗan koyaya ne ka ɗan gwada mana aikinka na gado da sana'arka, tunda ka fi ƙarfi a wanzanci ko?
Wannan haka ne. A ko ina ma ni ina nan.
Wanzami, harbi, bahaushe kenan ko?
Eh, wannan gaskiya ne. Eh, wannan haka yake.
Ga farauta.
Duka.
Bayan nan baka da wata sana'a?
An yi sana'a mana.
Mhm.
Ni ɗan kasuwa ne a kasuwar Ƙofar Ruwa nan ɓangaren 'yan kekuna zuwa 'yan babura. Duk mutumin ya shekara 30 zuwa yanzu ya san Musa Area nan.
Mm. Mhm.
Domin akwai irin fankokin nan ma na bayan mashin maganin ruwa, duk da na rubuta in ke area area ko kuma sit, to ni nake yin su.
Mhm.
Eh, gaskiya ne wannan.
Kaga duk can ba ta yi nan tana yi.
Wannan haka yake. Kuma ɓangaren Herbal Traditional Medicine nan ma ina nan.
Gaskiya. To,
Eh, dan harka ta ce.
yanzu me a jakan nan taka ne?
Jakan nan ba komai a ciki sai kayan da ake harkar jeji da su, sai ɗan abin da ba a rasa ba.
To, ka ɗan yi mana wasa ko guda ɗaya ne wanda masu kallon mu za su ji daɗi.
Eh, to. To a taƙaice tun da dai duk dai gashi wannan gaskiya muna tare da abokan tafiya dama da hagu wa'anda yake lokutan mu kuma takaitacce ne lokacin namu.
Ai muna tare da namiji. Eh. Mm. Mm.
Zan ɗan taɓa abin da ya sawwaka a taƙaice ba don kuɗin wasannin za a yi sun fi 10.
Mm. Mhm. Mhm.
Sai in maka misali da wannan wata ciyawa ce.
Ina gan za gane ta.
Ƙaya kake cewa?
Ƙaya ce take kira da yi.
Da yi.
Ƙayar da raƙumi yake ci ba. In ka duba a ƙayoyin da suke da tarihin tsini, wannan tana ɗaya daga cikin waɗanda za a yi misali da ita. Tana da cikakken dafi, duk dabbar duniya ba mai cinta sai raƙumi, shi kaɗai yake cinta. Kuma sannan ita wannan, ita zan ɗan taɓa masu kallon mu da sauraron mu wasa bisa aikin gado, domin nuna musu cewa to maza fa har gobe akwai maza, sai dai in a gidanku ne babu, kuma har gobe akwai magani.
Ka ci kai ma? Gaskiya ne.
Domin shi Alkur'ani ya ce mana fas'alu ala zikri in kuntum la ta'lamuna.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Saboda haka wannan ƙayar da raƙumi yake ci, ni ma zan iya kama ta, kaga ina cinta kamar haka, kamar biskit haka. Abin kuma in za ka taɓa, bismillah.
Ni ba zan taɓa ba, sai dai masu ɗaukar mana hoto su za ka ba ko za su ɗauka.
Inda mai taɓa ai ni ba na ruwa ta yi biskit ce. Na tabbata wallahi wannan ta taɓa rihan wani, wallahi a taƙaice sati guda zai har yanzu ne mai zo gidan wata ta shiga ciki, ya ikon Allah ta mai ko asibiti ko kuma magani. Don a ƙayoyi masu dafi in ka ɗauke Ita ai misali, ai ban san irin shirin ka, ban san tambayar da ka zo da ita ba kai ma.
Kuma da aka bani?
Ai ta gidanmu na nuna ma.
Gaskiya ne.
To wannan ita ce da yi. Kuma wannan dai Allah hakika kowa san duk irin dafin da yake ɗauke da shi. In ban da raƙumi a dabbobi ba mai ce kai tsaye, yana da ɗabi'a harin, ma'ana zafi, kuma sannan yana da dafi. Kaga dafin sa ya zama to guba ne.
Eh, gaskiya ne.
Sannan kuma ɗacin shi, shi kan shi ya ɗaci ne, magani mai daraja ta ɗaya, mai daraja ta biyu kai magani guba kenan. Zan mataki uku ne magani. Duk mutumin da ka tambaya an kada an ce magani mai daraja ta ɗaya shine abinci magani mai daraja ta ɗaya. Magani da guba Mai daraja ta biyu.
Da guba.
Magani zalla shine mai daraja ta uku.
Ta uku.
Sai kuma guba. Idan ka ɗauko mun gwaska, ka ɗauko tunya, guba ce zalla. Ka ji yadda yake.
To Allah ya kiyashe mu.
Amin da arziki.
Tare da kai akwai wannan bawan Allah, shi ma na ga tsabibi ne sosai da sosai.
Dan uwana Malam Mahmud ba?
Dan uwanka Malam Mahmud.
Na'am.
Malam Mahmud Kunya Kemis. Malam Mahmud Kunya Kemis, bari mu da gare ka. Dan takaitaccen tarihin ka zaka ba mu, sannan ka fito mana kai ma da abubuwan da suke cikin jakarka, ka dan baje mana koli ko yaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Ni sunana Mahmud Bauchi. Da ke Unguwar Kwaciri, layin Kunya Kemis. Ni tarihi na a farko, ni dan cikin gari ne, haifaffen cikin gari ne.
Cikin gari tamu ta?
Eh, ta cikin gari. Ni dan Unguwar Koki.
To wace unguwa cikin gari? Koki, eh.
Eh, Koki. A nan aka haife ni. A nan na taso na girma na yi wayo.
Koki tana da faɗi daidai ina?
Nan titin Koki, wajen gidan Alhaji Sanin Zawiya, Allah ya ji kan rai.
Yawwa. Kansa Allah ya masa rahama.
Allah ya masa rahama.
To yanzu zama ya mai da kai can Kunya Kemis Kurna.
Yawwa, yanzu kuma zama ya komar da ni Kurna, layin Kunya Kemis. Can muka koma da ni da iyayena gaba ɗaya.
Masha Allah.
Dan akalla ba a ƙasar ba yanzu za mu kai shekara kusan ta 10 kenan a unguwar Kurna.
To Malam Mahmud, ka yi karatu?
Eh, na yi karatu.
Karatun boko?
Na yi karatun boko, amma ba zurfi yayi ba gaskiya. Farko dai na yi primary school a Masaka Special Primary, Masaka Ibrahim Yaro Ya Haya, nan Gwammaja kenan, Ƙofar Mazugal. Nan na gama primary school, kuma na koma secondary nan Gwammaja 1 kenan. Yau a nan na yi na gama karatu na dai na nan ɓangaren da gaskiya boko.
To ka yi saukar Alƙur'ani?
Dan ban ci gaba. A gaskiya ban yi sauka Alƙur'ani ba.
Masha Allah. Allah ya sa a yi.
Amin.
To wannan Tunda ai
Kuma da bayan haka kuma aka koma wani ɓangaren yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan a farko dai ni dai halifin fadar bege ne, dan duk wanda ya ganni ma zai iya cewa ni dan uwan fadar bege ne.
Kuna kama kenan?
Yawwa, saboda mutane da yawa suna cewa muna kama da shi. Yawwa, ni halifansa ne. A yanzu haka ɗin nan in dai aka gayyace ni majalisi ko ina ne, gari gari ma ina fita in je in yi majalisi, in je in yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Yawwa, kuma ɓangaren magunguna nan ma ina, amin, sallallahu alaihi wasallam. Kuma a nan unguwar tamu ina dan bada ma magunguna daban-daban na unguwar ta nan.
Ba katse ka ne ba.
To.
Wannan jakar taka nake so ka buɗe mana, kana ɗan gwagwaskewa.
Na'am. To
Kaɗan taɓa mana kaɗan daga cikin aikin da aka gada iyaye da kakanni da kuma abokan arziki da kuma iyayen gida.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To ga sanan dai su ne iyayen gidan namu. Malam Musa Area da su Baba Usaini Wanzan Dan Kulu. Shi Allah bai sa ya samu damar zuwa ba saboda dan wa'insu 'yan uzurai. Yau to kuma yanzu kuma Allah ya dara mu dan taɓa dai dan abin da dai ya sauwaka.
No.
Yauwa, na game da abubuwan da Allah ya bamu na game da baiwa.
Gaskiya ne. Ko sai an ga ya buɗe jakar nan ya sassaro, ni kun hana ni dinga rataye ta jakar. Da za ku ba ni ma ai sai in dinga rataye ta jakar.
Mun bara dai a ban ajiye wannan tukuna kuma kan
Kai dai muke saurare. Masu kallon mu za ka nuna ya cika ɓula harshenka da kibiya ya ɓullo ta sama ko? Yanzu ba za ka iya mana magana ba. Zare.
Yanzu wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da muka ɗan gada na game da wannan harkar tamu ta ɓangaren harbi.
kaɗan daga cikin kuna gado to Gaskiya ne.
Mun ɗan yi gwagwarmaya a jeji.
Har yanzu kana farauta?
Har yau har gobe ina jeji. Ni maharbi ne har yau.
Yanzu jiya wani daji ka je?
To jiya dai gaskiya dai ba inda na je. Na je yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ai jeji shi mafi akasari in za a je jeji Asabar ne ko Lahadi ake dan fita. Asabar ne ko Lahadi ake dan fita.
Ba ka tafiyar irin wata 3 kenan a daɗe a tafi, kaga akwai wanda suke tafiya su yi wata 3 wata 2 sannan su dawo.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne, duk wannan saboda yanayin aiki ko?
Yau shi ne dama.
Ya wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To bari mu baka haka saboda abun namu yana da yawa, ba kowa ma zai iya wasa ba a wannan fili, saboda abun namu yana zan dan zazzaɓa dai yanzu na kusa da kai.
Sunana Muhammadu Sani Baushe Sharaɗa.
Baushe Sharaɗa. Muhammadu Sani, takaitaccen tarihinka a gurguje.
Eh to takaitaccen tarihi na, ni dai haifaffen Sharaɗa ne, Sharaɗa Fesuwan nan daidai gidan wanka. An haife ni a Sharaɗa 1985.
1985.
Yes. Aka haife ni kuma na yi firamare ɗin Sharaɗa. Na fara sakandare kuma Allah bai yi ba na gama. Sannan na yi karatun allo daidai gwargwadon iko. To daga nan kuma dai sai harkar jeji gaba ɗaya na fi bawa.
Ka tafi jeji.
Yawwa, jejin sai na fi bayi muhimmanci. Na je
Eh, gaskiya ne.
Yawwa.
To shikenan dai zan dawo gare ka. Malam, bismillah. Kai malam ma ake ce maka, ya kamata malam.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam malam malam.
Sunana Malam ɗin mai unguwa.
Gaskiya ne.
Inda duk mafarauta dai da maharba da wanzamai duk da haka suka riga suka samu.
Ka kai shekara nawa kuwa yanzu?
Gaskiya a yanzu na kai shekara 26.
26. Kana da aure?
Bani da aure.
To kuma kana farauta?
Mu muna fita.
Farauta kake ko harbi?
Muna farauta, muna yin harbi. Kuma muna zuwa wajen wasanni. Ba inda ba ma zuwa. Kuma muna ba da maganinnika kala-kala.
Su bugan nan wannan itakun da kowa ya gama maharbi kuma ba ya san yana ba da magani.
Gaskiya ne wannan.
Ina jin ka.
To mu dai asalin mu 'yan Soron Ɗinki ne.
Soron Ɗinki tamu ta cikin gari.
Ta cikin gari.
Eh, kuka tashi kuka koma
A nan muka tashi muka koma Ɗorayi. Mun yi makarantar masallaci.
Masallaci.
Ta nan ta mai gidan kuwa, makarantar masallaci.
Eh, ka yi nan?
Na yi nan.
Kaga ban taɓa sani ba.
Na yi makarantar Sabuwar Ƙofa. Na yi Tafizu wacce take a kusa da Sa'ad.
Daga nan na yi makarantar allon yaya wadda ake ce mata a cikin lokacin Soron Ɗinki. Yawwa.
To shikenan, zan da gare ka don za ka yi mana wasanni. Ka ji? Allah taimaki.
Bari uban Gaddafi.
Uban Gaddafi. A wurin Gaddafi wayannan duk sun kisa saki jikinsu su yi maganganu yadda ya kamata. Ko ganin sun ga kai baka dan motsa ba ne, ka ji kai mana dan abubuwa na ku na maharba.
To ai suna waje kamar muna waje ne, kin san mun yi ma kamar mun yi ne.
Ai sun ƙi su kwara da jikinsu ne duba da yanayin kai baka dan yi wasa ba. Da za ka dan yi wasa za ka dan ba su ƙwarin gwiwa.
To bismillah.
Faru uban Gaddafi ba kura uwar kare. Bismillah. Yaushe za ka mana Gaddafi ne shi ma iyo wannan fili?
Kaddafi yake yanzu, sai dai a yi Kaddafi yake, kare ne.
Oho.
Don ya fi shekara 20 ma da wani abu da mutuwa.
To sunan ne dai.
Eh, sunan ne haka.
Kaddafi.
Eh. Ai kaga an buɗe shi ba komai ko? To.
Kuma har an zuba a nan ma na zuba.
Yawwa. Saboda wannan mashayi ruwa namu ne, ko da a dokar jeji mun je inda ba ruwa, to da shi muke shan ruwa. Za a ba kowa ruwa ya sha da wannan.
Kowa ya ishe shi ko kowa ya sha ruwa.
A.
Ruwan ne? Ruwan ka sha?
A gashi ma za ka sha ai.
A ni a ƙoshe na sha ruwa.
Eh, ka sha ruwa?
Eh.
A kai ma za ka sha, gashi a baka.
Yanzu ruwa ne a nan kawai ko sai dai a ta sha ba a baya karewa.
A ka gani ai.
Masu kallon mu za ka nuna.
Ga kuma wannan na ce ta tahi ta gaida kai. Ke tahi ki gaisuwa. Ki tahi ki gaisuwa.
Tashi take yi kuwa.
To.
Ba ta za kwanciya ita, sai dai ta tashi.
A hidda tashi.
Ko sai an mata magana ta kwanta?
In aka ce ta kwanta za ta kwanta.
Mu dai mun zuba ido muna sauraron abin da za ka yi, da ni da masu kallo duk yanzu kallo muke yi muga abin da za ka yi. Ka buɗe ba komai a ciki.
To.
Ga magani yanzu.
To.
Za ka buɗe ba komai a ciki.
To wannan harka ta mu ce ta wasan maharba.
Magani ne? Magani ne ko wallahi. Garin magani ko?
Yawwa.
Sai wannan.
Wannan shi abun mashayin ruwa ne. Muke shan ruwa da shi a dokar jeji.
To, bari mu baka haka. Ko akwai wani abu da za ka yi, ko dai mu baka haka saboda ka ga mutanen da yawa.
Yawwa.
Eh, gaskiya. Mutanen da yawa. Malam, na dawo gare ka.
Eh?
Ina sane da kai fa.
Ana sane.
Malam, me za ka yi mana ne?
To, hakawa saboda yanayin lokaci kuma guri ne wanda yake a matse, amma akwai abubuwa wanda aka zo da shi, amma za a yi guda ɗaya daga
Ba matsala, ba matsala. Yi abubuwanka. Malam ɗin mai unguwa.
Kai ka sani.
Me wannan?
A dai gan shi dutse ne taka.
To, ga dai shi dutsen wuta ne ai.
Dutsen wuta ne.
Dutsen wuta ne ga shi.
A gan shi nan.
Ungo abinka. Jifa za ka yi?
A'a.
To.
Wanka za a ga ana ɓallarsa yacce ka san biskit.
Biskit ko alawa?
Biskit dai.
Ok, shi ne.
Alawa ai ta tsotsa ake.
Eh, gaskiya.
Shi ko kamar biskit za a sa baki.
Ka dinga ci.
Za a ga yadda ake ɓallarsa.
Dutsen wuta?
Dutsen wuta.
To jaraba masu kallon mu. Gashi nan ko wallahi. Kai ka huta da siyan abinci. Tun daga dutsen ka kana ci uwa biskit.
Ka gani?
Biskit kake jin sa ko?
Ga shi kana gani ko ba ka da ka tauna shi ma ta zan tauna shi.
Ni A ni ba zan tauna ba. Kai dai ba ka tauna ba?
Ga shi kana gani.
To ci gaba. Ba sha ka cinye shi da Allah ko ka rage wa abokinka. Bayan nan.
Bayan nan.
Malam, malam, malam.
Ai zan ɗan yi wasa, zan yi amfani da ruwa ne, to kuma fa ka a jiƙa muku gari.
Ba komai, yi a kan nan za ka yi mana. Ko ruwan za a baka? Ruwa ike so. Ga ruwa. Shi waya wannan ne? Buzu ko? Warki.
Wannan shi ne ake cewa warki. Ina ruwa?
Ga shi nan. Shi ma ruwan ya tashi.
Yana cin gaba.
Sai na ɗan tashi ba.
Na fi so ka nuna masu kallon mu. Yawwa, haka za ka yi.
Kowa dai ya ga wannan kwano ne wanda ake ce ma tasa. Da ruwa kuma.
Muke saurare. Kar fa ka watso mana ruwa.
Ai ba zai zubo ba takawa. Da izinin Allah, in Allah yadda ba zai zubo ba.
Dan a sanyin nan ka jiƙa ni da ruwa.
Ka dai gani.
Ai za a samu matsala.
Tsaya cak.
Mun gani kuma na shaida ma masu kallo sun gani.
Ka gani.
To. Ɗibi ruwanka. Malam, malam, malam.
Takawa.
Malam, malam. Malam, tsoro fa kake ba.
Haba takawa.
Ni kaina wallahi tsoron ka nake. To eh. Ka ci dutse. Ka zuba ruwa a tasa, ka juye shi ya ƙi zubi.
Haka yake takawa.
To mu ƙyale ka haka ko kuma mu ƙyale ka ka ci gaba da wasanni, ko mu ƙyale ka haka?
Ai duk abin da ka ce.
A'a, in dai ƙyale ka haka.
Ai ba mu taɓa Da mu ba.
Na dawo gare ka. Ka ga dai yanzu yadda abokin aikin ka yi. Na san kai ma ba daga nan ba. Ba komai a ciki, kwalban magani.
Ƙasa ce ne.
Ƙasa ce.
Ana ɗan kwance ta.
Ƙasar?
Eh.
Sunan lauf. Ka daure ta ne?
Kwance zarge ne kawai, ai zarge haka.
Oho. Kafan ga wani abu maciji ko
Duk abin da Allah ya bayar kowa zai iya ci. Shi Allah babu ruwansa.
Gaskiya ne.
Ni amana ɗan kudu.
To yanzu ƙasar me ta zama ne? Me wannan ɗin? Ai kai za ka yi wa masu kallon mu bayani.
Ka kwance kowa i gani zai iya ci. Kowa zai iya ci.
A mutanen ku?
Kowa ma a nan zai iya ci.
Masu ɗaukar hoto?
Kowa ma. Amma da ƙasar fa a jikin murfin ma da ƙasar. Ko ba ƙasar nan ma.
To gashi.
A zazzago mana. Ka zazzaga a hannunka.
To.
Zazzago sosai. Ƙasar ce ko? Bubbuga bubbuga.
Ai ka san mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Ungo. Ƙasar ce wannan kuwa?
Ga hannun dai ina jin.
Ga wuƙa nan an baka. Ƙuli-ƙuli ne ko?
Ina jin nama ne.
Nama ne? To. Malam ga abinci, yanzu kai ka gama cin biskit.
Eh.
Ga kuma ya ka ƙasa shi kuma nama.
Eh.
Bismillah, bismillah. Ai ta yi.
Ai mu abinci ne ai mu.
Ana bismillah.
Ana muku bismillah. Za ku ci ƙasa? To.
Ai da abin da yana abincin mu.
Sarkin fada.
Na'am.
Nan mutanen naka gashi namun na ƙasa, amma ƙasa ce kamar yadda ya faɗa.
Ya mun baka ji ba an take mu ba, nama da bismillah, nama da ƙasa shine nama ba.
Nama da ƙasa shine nama.
Ai mu sai ta yi marayan kuka sai ta yi gusu gusu.
To.
Na'am.
Kaga da na zo muku da man kiɗa.
Wannan gaskiya ne.
Da amma duk da haka ba zan ƙyale ku ba.
Wannan gaskiya ne.
Ya kamata ka tashi kai mana kirari. A zaunan ma za ka yi mana ɗan kirari, kai mana ka fasata sosai kamar ana maka kana jin awon.
To ai misali, ai ni kana ba ban mamaki. Wai mu da aikin mu an gayyaci gwaiwa lilo. Ai kai da gani ka san aikin.
Gaskiya ne wannan.
Kuma ka san ni a rautaki ne sha kamu.
To fa.
Ni dan bushiya maganin mai wawa, ni bindiga maganin masu gudu. Ni birin bindiga mai fidda malami da ka zaune. Ni kuntuku da karawa majajen kiketa. Ni tunkuza ta gadar uban Firdausi.
To fa.
Ni tunku mai kai yaro baka sa. Ni ba da masa wani zaki ne na heka da kutun kun bauna. Yaro bu dama ta idan kana ma yanzu ka ba mun guda su ka salwanta. Yanzu hiru yanzu duk yanzu ka dana kawo mata liman. Yanzu mai fari ya ciniki, yanzu ku kuma zai gata. Ko yau ko yanzu. Ni amma na faru maga dafi. Zama ka Nasarawa ko yanzu mu fara can sarki aska mutane sa ko yanzu ko da wa ko da balanwa. Yaro ce ka ba sa dan fatar wannan kai. Yaro ina kaje ina kai suna baya na ba gaba na wanza mai hagu na madauka kenan dan durin wannan ka ko da balanwa.
Ga kuma mafarauta.
Ni yaro take ai na ga ma ni yaro take shakamu ne.
Gaskiya ne wannan.
Ni ne gaba dubu kowa ba ni ya bai Allah. Ni rumfar kashi ne hana ƙarfi hutu dan fata wannan kai. Ni gashin buzu na huje kitso sai gyara. Ko da wa ko da baranwa.
Allah dai Allah dai ya buɗa.
ga ni ga abokan tafiya. Ko yanzu.
Ko babu kiɗa muna yi wallahi. Ba kyau ba daɗi billahi azuwa ramanu. Ba kyau ba daɗi ni amana ɗan kulu. Ni amana ɗan kulu wallahi, ni amana baba talado. Wallahi ba da kiɗa ba wallahi, ni mafarauci ne wallahi. Na gada gurin kakana. Ba sai da kiɗa ba wallahi. Ko ba kiɗa mu tafiya muke wallahi tallahi. Ni amana ɗan kulu wallahi, ni amana ɗan kulu. Ni amanar Musa wallahi, ga ni ga su wallahi tallahi, iyayen gidana ne wallahi. Duk abin da suka ce in yi wallahi nake yi wallahi. Duk mai son ya gama lafiya ya biyayya ga iyayensa. Duk mai so ya gama lafiya ya biyayya ga iyayensa wallahi. Akwai addu'a iyaye a gare mu wallahi. Akwai addu'a iyaye a gare mu. Ba kyau ba daɗi wallahi, ba kyau ba daɗi. Allah.
Allah buɗa. Malam, baka ce komai ba.
Yara.
To, lokaci da sai na foɗa ka.
Ai
lokaci ba zai ban mu malam, Allah ya kai mu wani satin. To masu kallon mu gashi dai mun koro abubuwa kuma ga lokaci ya cin mana. To a gurguje a madadin hukumar gudanarwa ta wannan gida da wanda suka ɗaukan mana hoto.
Sai na gaya wa yaro wahala, gaya masa daɗin. Wuyar sai ya kai kansa, sai an kai shi za ya gane ba shi da wayo. Yaro ba ya rena manya yi daɗe. Ko yaro ya daɗe ba zai karko ba. In bai mace ba zai lalace.